Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambayi ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambayi ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambayi ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambayi ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce Duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya. Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambaye ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambaye ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki. Yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya. Me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambaye ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi.